Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashin.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda a gurguje za mu je kai tsaye yanzu muna tare da bakonmu Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka ga muku, bakonmu ya kamata ya kasance a wannan ɗakin tun misalin ƙarfe 8, amma har yanzu gashi har mun ƙara wasu 'yan mintuna 30. Wannan kuma ya samu akasi ne ga direban ofis ɗinmu da ya je ɗaukan sa wanda bai gane wajen ba, tare da fatan za a gafarce mu. A gurguje muna da minti 15 da ya rage mana, wanda a cikin minti 15 ɗin insha Allah rabi za mu tattauna da shi bakon namu da ganin irin baiwan da Allah ya masa da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a shafukan sada zumunta. In Allah ya kai mu gobe kuma sai mu daura. Malam Bashir Sharfaɗi, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To Fata, barkan ka dai.
To to barka dai.
Barka da shigowa.
Maudu'in namu shine muna duba wato ci gaban da aka samu a ɓangaren shafukan sada zumunta, musamman a arewacin Najeriya ko kuma a ƙasar nan. Ma'ana za mu iya cewa daga bayyanar shafukan sada zumunta zuwa yanzu za a iya cewa an ci nasara ko kuma akasin haka.
To Malam Abdulfatah da masu kallo, gaskiya za a iya cewa an cimma nasara, an samu ci gaba babba. Idan muka kalli lokacin da abin ya zo ma bako ne ba ma aka karɓe shi ba, yaushe ma aka karɓe shi, sai ka ce ba jima aka yi ba, amma kalli tasirin da suka yi. Yanzu mun sani idan kana so ka isar da sako ga ɗimbin mutane, musamman matasa, social media za ka tafi. Mun sani kuma da abin da matasa suka ɗauka suka riƙa shine abin da yake tasiri, shine abin da Yake nuna cewa abu zai tabbata idan kaga matasa sun riƙe shi, saɓani in tsofaffi ne suka riƙa, ana iya cewa yayin shi ya zo ƙarshe. Yanzu bari in baka misali. A da mun sani hanyar da ake samun bayanai shine ta ɓangaren jarida da kuma abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin. Amma yanzu abin da binciken masana ke nunawa a shekarun nan, hanyar samun bayanai ta koma kafafen sada zumunta. Shine abin da matasa ko shi suke riƙe da wayoyinsu. Bacci ne kawai yake raba matashi da waya. Shi ma an za a baccin, bacci yakan zo ne ya sace mutum ya yadda wayar shi. Yawanci mutum ma kila yana online ko data shi bai kashe ba. Idan ya tashi daga bacci, yana cikin abin da ake fara yi. Idan zaka auna ko masallaci ka je aka yar da sallah, ka kalli mutanen da suke layi, inda akwai matasa za ga mutum ya maza ya zakulo ya shiga. Kusancin ta ga mutane ta yi tasiri sosai, ta shiga jikin mutane. Wannan abin ya bata samun dama ta yadda kuma yawanci matashin da suke amfani da wayoyi suna amfani da kafafen sada zumunta. Kuma su suke da kaso mai rinjaye a yanzu a wannan shafi. Yanzu nan zaka saka abu, cikin ƙanƙanin lokaci zaka iya ganin yayi kai ga mutane miliyoyi da dama. Sabanin da ana so a isar da wannan saƙon ba a da shi ta wannan hanya. Baya ga abin da ya shafi bayanai, hatta karantarwa in ka kalli yanzu ana iya yin karatu ta hanyar amfani da wannan kafafen sada zumunta. Malamai duka da muke gani, ko watan azumin Ramadan da ya gabata, yana cikin hanyoyin da suka mai da hankali wurin isar da karatunsu ta wannan hanyar kafafen ne. Haka 'yan kasuwa, idan ka buɗe status ɗinka na WhatsApp, kana iya cewa wani kantin kwari ne ka buɗe a wayarka, yanda zaka dinga ganin tallan atamfa, shaddoji da waye, wanda ke nuna cewa eh, mutane sun karɓi. In ka kalli irin abin da sana'o'in da mata suke yi, in ka bi su ma zaka gani waccan kwalliya take, waccan tana sayar da jaka, waccan kaza. Diyan nawa ka irin tasirin da kafafen suke da shi da kuma ci gaban da aka samu. Ba a rasa misali rashin amfani ko in ce wani abu da illa da shi ma an san samu. Misali yanzu in ka ɗauki amfani da kafafen suke da ko tasirin da suke wajen yaɗa labaran ƙarya ko cin zarafi, zaka ce babban ƙalubale ne da aka fuskanta, wanda da abin ba haka yake ba. Da can mun san akwai rediyo mai jini, teburin mai shayi, amma akwai iya adadin ko kuma rashin ƙarfin tasirin abin da suke yadawa. Asali kowa ma ba kowa ne zai gamsu ba, an san cewa dai labari ne za a ji a wuce. Amma yanzu a social media aka tsaro maka wani abun ko aka turo ma wani hoton, gashi kana kallon hoton, in ba kana da ilimin da zaka bincika gane cewa wannan hoton ba gaskiya ba ne, baka ganewa. Hakan ka ɗauki bidiyo, ana iya haɗo bidiyo na bogi a turo mutum ya gani. Su kaga wannan wani ɓangare ne na illa da aka samu. Baya ga wannan akwai misali abin da wani shekarunsa, misali shekarunsa bai kai ya kalli wannan abin ba, amma ta hanyar waɗannan kafafai za ga shi ma illoli ne da aka samu. Nan da nan mutum zai je ya kalla ba tare da wani kaidi ko kuma sabanin cewa idan yadda ake tafiya kafin zuwan su ba shi da wannan damar da zai samu wani irin waɗannan bayanan, amma yanzu saboda sun zo da sun buɗe ƙofa. Haka akwai waɗanda suke yin abin da bai dace ba. Akwai abin da za a gani ya saba da al'ada da tarbiyyar mu, amma wasu suna aiwatarwa a wannan shafi wanda da ba a iya gani. Dan ana yin shi makila ɓoye ake, yanzu ko ana gani. Yanzu idan ma baka zuwa gidan gala, kana hawa TikTok za ka ga da abin da kake son gani ba tare da sai ka To kaga akwai misali ne na ba da da shiga, akwai abubuwa da yawa da shi ma za a iya cewa an kalli nan za a kalli nan, amma magana ta gaskiya ci gaban da ya zo da shi ya fi rashin ci gabansa.
Na gidan gala.
Alkhairan da suke ciki ya fi rashin alkhairan shi. Hasali ma yawanci inda yake da waran da illar, mutum yana iya kan shi katanga, sai in mutum ya so ne zai ke samun wani abu. Akwai abin da zai zama dole, amma dai idan ya zama ni ina amfani da shafin nan, ni ga manufata, su kan kafafen zaga abin da za su dinga nuna mun abin da nake da sha'awa akan shi ne shi za su ci gaba. To kowa ya iya kan shi tsari. Kullum ina faɗa cewa kamar wani fili ne, kowa da nashi, kai abin da ka ga dama ka gina shi zaka yi abokan kasuwa. Haka shafukan sada zumunta suke, yanda mutum ya amfani da shi haka zai
Kenan idan na fahimce ka a daidai wannan gaba, musamman irin waɗanda suke kallon duk abubuwan da kake kallo, misali mu ɗauki manhajar TikTok da za ga ana wasu ababe na baɗala da wasu ababe, ma'ana shi mutumin da yake da wayarsa a hannunsa, ma'ana sai ya ga dama ne ya kalli wannan abu.
Yawa, yanzu bari maka misali.
Na'am.
Kafafen sada zumunta duka suna da zaɓi da suke bawa masu amfani da shi. Duk sanda ka wani abu da bai maka daɗi ba, kana iya cewa baka son wannan, ka ƙara nuna ma shi. Baya ga wannan, daga cikin tsarin da TikTok ɗin da sauran suke amfani, yanzu idan ka je kawo TikTok sai ga an sako malami yana karatu, sai ka danna like, nuna alamar sha'awa, aka ƙara turo wani, ka ƙara danna, to shi za su irin shi za su ta mayar da hankali wajen nuna maka.
Sun ga kana son.
Yawa, amma sun ga an turo maka yan rawa ka danna, an ƙara turo maka ka
danna, to za su ci gaba da turo maka shi.
Shi sa ba ma abun nan ba ne, in ka zo kana ta ƙorafi cewa kai ana ta abu kaza a TikTok kaga kaza, to kaga da baka danna like like kila ba za ka dinga ganin ta yawan su ana turo maka su ko abun nan ba. Ya danganta da mutum yake sha'awa, shine abin da zai fi gani.
Na to gashi na ga ka da kwamfutar tafi da gidanka a tare da kai, wala Allah akwai wasu abubuwa da ka kunso mana ne da masu kallo wanda za mu amfana da shi.
Ka san koyaushe cikin nazari ake domin abin da ya shafi al'umma. Kullum kuma tun da ana amfani da waɗannan kafafen sada zumunta sun zama wani gishirin rayuwa, musamman mu da muke tasowa.
To ka koyaushe akan yi nazari, koyaushe muna cikin mu gani in wani abin sabo ya fito, yin abin nan muna yi, amma dai ina ganin abin ƙofar a buɗe da abin da kuke son tambaya game da kafafen kuna iya tambaya, in dai Allah ya hore sai mu bayani.
Na'am, to Faiza, na ga kamar kina da bukatan.
A to ai na ji ne yayi magana akan ni kaga akwai kafafen yada wato sadarwa da zaka ga su tamkar TikTok. Ni nakan yi mamakin cewa kamar kusan kashi, wato cikin kashi 100, abubuwan da ake yayatawa a TikTok zaka ga kaɗe-kaɗe ne, rawa da waƙoƙi da sauransu, wanda zaka ga to shi wannan kafar an buɗe shi ne dama don wannan abun, ko kuma masu aikata wannan abun ne suka fi yawa a wannan kafar?
To, a iya fahimta ta, abin da na ɗauka shine a shiyan ko in ce Hausawa waɗanda suke amfani da TikTok, waɗanda suka fara shigarsa su ne waɗanda suka fi yin abin da yake na nanaye na nishaɗi, sai ake ganin tasirin shi a matsayin haka. Amma kowa akwai wanda yake amfani da shi. In kika je wasu zaki ga gasar Alƙur'ani suke yi, wani zaki ga suna yin gasa ne ta sanar da wasu abu na addini, wani zaki ga tallan abin da yake siyarwa yake. A duniya ma haka abin yake. Amma asali shi TikTok dama manhaja ta dama ta nishaɗi da ɗebe kewa, saboda ta zo da abubuwa da yawa da ta doke kafafen sada zumunta da suka jira ta zuwa da jimawa. Misali, in kana yin TikTok, filter ɗinsu ma, ban san ya zan fassara filter ba, amma dai dan ado da ake, ko in ce dan e-bleaching
wanda ke dan canza maka launi.
Kala. Yanzu yau yanzu nan aka ɗaura mutum sai ya gan shi ya fito face. To su kansu wa'yan ta zo da su zaga daban ne kuma kala kala, sai wanda ka zaɓa. Sannan idan kana so ka ce ka ɗauko hoton mutum ma ka ɗora a bayan ka, ka yi chroma key da ake yi, za ka iya yi, wanda da mutane da yawa suna da sha'awar su yi wannan abu amma ba san yadda ake ba, sai kana da kwamfuta, sai kana da kaza. In kana so yanzu ka ɗan editing ɗan bidiyo, ka ɗauka kawo kan wata murya ɗin nan da nan, kana so ka ɗan yi ɗan ƙaramin fim, duk TikTok ya zo da abubuwa, ya sauƙaƙe, ya zo da abubuwa ne da yawa da watakila in aka ce wani za su zo cikin ƙanin lokaci a baya, ba kowa ne zai yadda ba. Sai wannan hatsabibancin da ya sa mutane suna dama suna kewarsa, sai yanzu suka samu dama ga inda zaka in birthday kake yi yanzu da ka dan jira hotunan ka TikTok zaka sa waƙa zai hau, sabanin da sai wani da wani. In baka da kwamfuta ma ba yadda ka kana da kwamfuta ma, idan baka da ilimin abin da ya shafi gyaran bidiyo ba za ka iya ba. Duk TikTok ya sauka wannan. Yanzu nan kana son waƙa ka tana burge gangara ma, sai ka danna kai mamin ɗinta.
Cikin 'yan mintuna kaɗan.
Yawwa, to wannan abin ya sa kuma dama mu a nan yawanci kafafen sada zumunta in sun zo, abin mamaki shine waɗanda suke da ilimi na ɓangaren al'ada da addini da jagorori ba su fiye shiga ba sai ta ɓaci. Duk mun gani abin da ya faru a Twitter, sai da aka kai ga ana ganin sun wuce gona da iri sannan aka zo a taka musu Yawwa, so lokacin da TikTok ya shigo, in za mu iya tana huɗu ba juma'a malamai suka kai suna zagin TikTok, ana yi wa TikTok raddi cewa ya kamata a daina yin TikTok.
aka dakatar da su.
A 2go. 2go. Yawa, lokacin da 2go ya zo ba abin da ba a yi ba, amma me zan yi a lokacin da a ce waɗanda suke wannan hudubobin da waye shiga suka yi 2go din, wala Allah sun kawo a rage wani abu. An zo ana ta yi, samari da 'yan mata ne suka shiga TikTok, dole ta yi nanaye da abin da yake na duniyanci a ciki. Amma saboda lokacin ba shiga aka ciki ba, kawai an koma gefe ake ta TikTok, sai Allah ya ka abin da ya fi 2go, sai Allah ya ka abin da ya fi shi. So har yanzu abin da yake faruwa kenan. Farko idan waɗannan kafan sun zo, ba a fiye samun waɗanda suke da gogiya ko waɗanda suke ganin akwai ga yadda ya dace a yi sun shiga ciki ba. Da haka sai a bar 'yan duniya sai sun yi ƙarfi, kuma sai a lalace, ai kaza ya lalace, sannan sai a farga jadi. Sai yanzu da dama za a gani malaman da yawa suna shiga, amma arin da ya suwa suke da majority a TikTok ɗin, da a ce tun farko TikTok ɗin da an ga abin da ya shafi ci gaba ake sa da abin nan, da haka zai ɗore. Amma wannan abin da ya zo da shi kuma sai zama shine ya yi tambara akai, shine ya suna. Amma kowa yana da yanci game da na faɗa ya sarrafa nashi yadda yake son shi, yadda ya sarrafa shi kuma haka zai yiwu. Ba wai zai kasance kamar yadda wai ake yanzu dole sai an ci gaba haka ba. Ko haka ma yanzu mutum ne yana da sha'awa, in bai da sha'awa kana iya kautar da kanka cewa kai ga abubuwan da kake da interest, ga abubuwan da kake son ka riƙa gani, kuma shi za su riƙa nuna maka su.
To wani illa kake ganin su wa'annan kafafen wato sadarwar sun jama a matan arewa musamman? Zaka ga ana yawan maganan cewa ya taimaka wurin taɓarɓarar da tarbiyyar 'yan mata a arewa, kasancewan yadda suke tururuwa wajen amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. Kai a tunaninka ya kake ganin wannan magana?
To ni ma ina jin wannan magana, amma ni ban taɓa yadda ba. Wani mawaƙi yana cewa kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. So mutum mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. In mutum yana tarbiyya na tarbiyya. In dama ko da ba TikTok, in yarinya ba ta ji ba, kawai ba ta ji kawai. TikTok wani space ne ya zo da ake bayyana abubuwan a fili ake gani, amma duk wanda bai ji ba ya ji. Sannan abin da kullum ake manta shine, ni ina yi wa yanzu matan da suke TikTok uzuri, wanda suke rawa da abin nan, magana ta gaskiya da yawa mun sani ba a fiye ba matan mu dama suna fitar da damuwarsu ba. Al'ada ma mun san uwa ba ta zama tattauna da ita komai akan matsalar ta damuwa ta ba ta yi. In aka ce ke ya fara ce kin zama hoto, wata uwan ma san yadda za a dinga miki sai ki ɗauka cewa kamar ba ta haife ki ba.
To wasu matan suna da fushin maza, namiji ya yaudare su, wata fushin kishiya, wata fushin uwan miji, duk wannan damuwa suna da ita. Yanzu suka samu wani gudu da suke rage zafi. Ya za ka zo ka ce lokaci guda za ka sauke musu?
Wato kai kana goyon bayan hakan kenan.
Mafi yawan waɗanda Mafi yawan waɗanda suke yin TikTok, wallahi ba za ki gane suna da damuwa ba sai an yi wata waƙa ta habaici da ta fito, za ki ga yadda su dinga hawanta.
Yana musu uzuri ya ce. Suna mamin ɗinta, su ma suna suna mai da martani.
Wallahi da an kwanan nan wani mawaƙi Abdullahi Amdaz ya waƙa zogale a fifigi zogale, yake tambayar idan uwar mijinki ta zo ya kike mata? Idan ki to da aka fara hawa waƙa nan, idan kuna faɗa da kishiya ne, in aka ce idan kishiya ta zo ya kike mata, sai ki ci magani ki haɗa ki tsaki ki waye. In aka ce idan kuma uwar miji ce damuwar ki, an ce idan uwar miji ta zo sai kaga yarinya ta gwada. Dan ka san gaskiya suna da damuwa, kuma kamata ya ja su a jiki, a wayar da kai, su samu inda aka cuce su. Ana danna haƙƙin mata ta wasu ɓangaren, to inda aka cuce su ya kamata a zauna, wannan consultation suke buƙata gaskiya. To mutane an sake su, waɗanda suke da hurumi da yan uwansu da abokan arziki ba fiye damuwa da rayuwarsu ba. Yanzu suka samu inda za su dinga bayyana huce takaici. To me ka kawo musu in ka karɓa TikTok?
Lalle.
Shi yasa ba zai abin nan ba gaskiya.
Dole idan ana so a raba su da shi sai an maye musu
kamar yadda wayancan illolin da na faɗa kafin sada zumunta, har TikTok yana ciki. Misali yanzu akwai, mun sani akwai waɗanda suke yin TikTok ɗin nan, za ki ga zagin da suke yi irin wannan ya wuce hankali, ya wuce. Suke ga a kai ganin wannan kasan ko ba TikTok dama yana yin zagi, amma dai zagin za ga cewa an wata ce zagin sai ka rasa cewa wannan yar Bahaushe ce, yar malam ba ta wannan zagi, za ki ga ya wuce hankali. Ko ku yawa ko wasu irin manganin na yasasshen zance da za ki gani, ko ki ga wata shigar da za ki ga gaba ɗaya babu ba kamala a ciki. Yawa kuma wani addini mutum yake so irin wannan, kin ga ai ba bayar da, amma tunda ba da a ce an ja su a jiki, da ba su da wata damuwa a gida ba za su yi ba, ko kunyar iyayensu za su ci ko abin. Amma saboda mafi yawa ina kaddara cewa wasu an sallama su gaskiya da yawa, to ya za ka yi da su? Al'umma ba ta yi aikinta na sauke haƙƙinta a kansu ba. Yanzu sun zo TikTok suna walwalawa, zan ce suna abin da to.
Na to Malam Bashir, ina ganin saboda lokaci za mu dakata a nan. Masu kallon mu, zai zamo kaman shimfiɗa ne muka yi a yau. Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, insha Allah za mu daura daga inda muka tsaya. Fa'iza, gare
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda shirin ya kasance a yau. A daidai nan za mu dasa aya a cikin shirin Afirka Gari ya Waye, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 za ku ji mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye.
To masu kallon mu, a madadin kuma sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Television da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ke kawo muku shirin Afirka Gari ya Waye kai tsaye. Suna na Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai kuma bakon namu Bashir Sharfaɗi, wanda yake masani ne akan shafukan sada zumunta tare da kuma shugaban kamfanin na Sharfaɗi wato Technology, inda kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba insha Allah rabbi, tare da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar.